Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alaikum masu sauraron mu. Wannan bahasi na tarbiyya, yanzu dai muna bayanin shekaru 7 na farko na yaro, daga shekara 1 zuwa 7. Mun yi maganar cewa girmama 'ya'ya yana daga cikin abin da yake muhimmi sosai wajen haɓaka tarbiyyarsu, girmama su da mutunta su. To mu sani, duk idan ka girmama yaro, ka mutunta shi, ka mai da shi mutum, to a lokacin da yake zama ya samu matsayinsa a matsayin mutum cikakke. Nuna yaro cewa shi mutum ne, yana da tunani, yana da 'yanci, kuma da nuna masa in yi wani abu mummuna cewa wannan abun kunya ne gare shi, kamar ka kana da girman ka, kana da kimar ka, kana da darajar ka, kai wannan abun kunya ne. So da yawa yara za ka ji sun ce, "Mu fa mun girma fa." Yauwa, yana jin cewa shi fa ya girma, a daina masa wani abu wanda ake wa ƙanana. Wani lokaci dan shekara 5 ne fa zai ce maka, "Ni fa na girma fa abba, yanzu fa na girma." So da haka sai ka ce, "A masha Allah, shi ya girma. Ok, to zo mu zo na zo mu tattauna, zo mu hira." Sai ka ringa mishi maganganu irin na manyan mutane. Shi yasa wasu yaran sai su fito a cikin mutane, idan suka yi magana da babban mutum sai ya ji cewa manya ne a tunani, saboda mai a gida an fa ana mishi hira irin ta manya, ina tunani irin na manya. Wani bana man cewa za ga akwai yarinya da za ga tana zaune tana zama da manya suna hira a lokacin tana shekara 4, 5, har ma ita mamakinta, saboda mai tarbiyyar da ta samu kenan na yin magana tare da tunani mai faɗi. Kuma wannan yana taimaka yaro ya zama ya buɗe tunaninsa sosai, ko da yaushe ya zama ya yi faɗi sosai. Na amma lokaci zai sa fisga abubuwan yara, amma dai wannan ba yana nufin kuma kada a bashi tunani mai faɗi ba, kada a bashi huyya, wato shaksiya, wato mutuntakarsa, samuwarsa ta bayyana a matsayinsa na mutum. Yana da wannan sosai. Idan yaro ya rayu ana wulaƙanta shi, ana kaskantar da shi, ana nuna masa shi ba mutum ba ne, ana nuna masa shi ba mai hankali ba ne, to zai taso haka gaskiya, zai taso ba shi da wannan kima. Na ga yaran da iyayen suke masa wannan tarbiyya, kuma tabbas ya taso, za a gama sai gama ya shekara wajen 5 amma baya ma iya magana kirki, magana ma wannan fa, saboda kullum tsawa ake masa, kullum ana daka mai tsawa. Kullum yana ɗan shekara 5 amma har yanzu suna ganin shi kamar ɗan shekara 1 ne. Yana ɗan shekara 4 ana ganin shi kamar ɗan shekara 1, yana shekara 3 ɗan shekara 1 ne. Saboda haka kullum har ma mu abin da ake masa ya fi ɗan shekara 1 muni. So ɗan shekara 1 ba a munana masa, ba a yi masa tsawa, ana ba shi mama, ana kula da shi, ana tarairayin sa. Amma shi tun da ya kai shekara 2 shikenan, ba abin da ya sani sai tsawa, sai kyara, sai wulakantarwa, sai na cewa shi ba mutum ba ne. So da haka sai wannan shi'urin, wannan jin da zai a matsayin shi ba mutum ba ne, sai ya zauna masa. Idan ya zauna masa shikenan, sai zama masa jiki, shikenan sai zama abin nan. So da haka idan ya kasance haka ne, za mu ga rashin girma yara ba ƙaramin tasiri ke wajen tauye su da abin nan ɗinsu. Na'am, a ja yara a jiki su zama abokin hira, abokan shawara da sauransu. Wannan yana da muhimmanci sosai da kula da yanayin rayuwarsu da sauransu. Kamar yadda muka ce, ɗaya daga cikin abubuwan da suke mummuna a wannan marhala ta rayuwar yaro shekara 7 na farko shine a ya zamanto ya samu hali na yawon banza. Yawon banza yana da hadari ga yaro. Yana da kyau duk inda yaro yake a san inda ya tafi. Yawon banza shine fitarsa ba izinin iyaye, dawowarsa ba sanin su. Zai iya fita yi awa 5 bai dawo ba, awa 10 bai dawo ba, kuma iyaye ba su damu kuma ba sa tambaya. Nan yana da haɗari sosai. Za mu ga yaro ya fita, iyaye sun bar shi ba ruwansu, shikenan. Iyaye za su bar shi ba ruwansu. Wannan yana da hatsari sosai. Bai kamata ba yaro ya zamanto an bar shi a yana yawon banza. Bai kamata ba yaro ya zamanto ya shagaltu da a zuwa gidajen da ba a san gidajen da yake zuwa ba. Yana da hatsari ya zamanto gidajen da yake zuwa ba san gidajen ba, ba san yaran da yake zuwa wajen su ba. Duk inda yaro yake zuwa, duk inda yake tafiya, dole ne iyaye su sani. Idan zai tafi wani gida, dole ne ya tambaya ce za ni gidan suwa ne, kuma A saba masa da ba inda za shi sai nan inda ya tambaya kawai. Idan ba nan ba to zai dawo gida, ka'ida ce. Wannan haka yake yara. Shi yasa ma idan akwai fili a ƙofar gidaje, shine amfanin filin unguwa. Filin unguwa kowane lungu ya zama yana da wani fili da yara za su taru su yi wasa, ko wani park da aka yi shuke-shuke da za su dan zauna su yi wasanni wanda an san can suke zuwa. Su da haka waje ne fili, kuma ba waje ne keɓantacce ba wanda yake a ɓoye, waje ne wanda yake za a yi mishi fence da waya, ya zama tana da ƙofar shiga, yara in sun shiga kayan wasa nan kuma suna kula da juna, sannan kuma suna abin nan, suna kiyaye juna, manya suna kiyaye su da sauransu. Da haka wannan yana da muhimmanci sosai. Ya zama an yi musu wajen wasa, za su je su yi wasan ƙasa. Kamar yadda ake cewa wasan ƙasa yana daga cikin wasannin da yaro ya kamata yi a rayuwar shi. Yana da wani tasiri a rayuwarsa wasa da ƙasa, ba cin ƙasa ba, cin ƙasa yana da hadari, amma wasa da ƙasa. Wata mata ta taɓa tsayar da wasu yara ta yi musu duka wai suna wasa da ƙasa. Wannan jahilci ne, ba ma 'ya'yanta ba, wai sun ɓata kansu da ƙasa, to ina ruwanta? Yaro daman haka yake. Kamar yadda wata ruwa take cewa manzon rahama ya ga yara suna wasa da ƙasa, wani yana kyaro su ya ce ya ƙyale su. Sunan ƙasa babar yara, sunan da ya ce ƙyale su, hakika ƙasa babar yara ce. Akwai irin wannan wasa da to su yi wasa da ƙasa nan ba wai su taɓa ta kaya ba ko da yaushe, wannan ba wani abu ne, amma dai sun yi uwayensu sai su musu wanki, wannan haka ne. Saboda haka yaro yana buƙatar wannan, yana buƙatar yawo, amma yawon ya zama an yi control ɗinsa. Saboda haka rufe shi a gida da hana shi fita ba ƙaramin hadari ba ne ga rayuwarsa, domin wannan zai sa ya kume masa kamar ɗan prison, wanda ke wannan yana daidai yake da kulle hankalinsa da tunaninsa, kulle jikinsa daidai yake da kulle tunaninsa da hankalinsa. Ba kuma za a bar shi ya fita ba saka ki duk inda ya ga dama ya je, wannan shi ma mummuna ne har ila. Saboda haka yawo yana da muhimmanci idan ya kasance ba yawon banza ba, wato ba yawon da ba a san inda yaro yake ba. Akwai wani hali da yara suke da shi, wayo da ɓoye munanan halaye a wannan lokaci. Musamman yara in sun kai shekara 4, wani lokaci sukan san al'aura, sukan fahimci mai al'aura. Yana da kyau a kula sosai dangane da abin da ya shafi wannan munanan halaye na sanin al'aura. An nuna musu ba mahallin wasa ba ne wannan da yake nan, ko kuma ɓoye wani munan hali ta hanyar ya ɗauki wasu ya shiru ya ɓuya, ko kuma ya ɗauki abin da ba nashi ba, ko kuma ya ci abu ba izini. Ko da a gidansu ne, dole yaro in zai ci abu ya nemi izini, ya tambaya na waye, bai sani ba ko na ɗan uwansa ne ko ƴan uwarsa ce ko na babansa ne ko kuma zai iya ma wani abu ne wanda yake ya lalace zai iya cutarwa, wanda an ajiye dan a zubar aka manta aka shiga fala aka bashi. Sau da yawa an sha ajiye abu an ga fala yaro ya ci kuma ya zama masa bala'i, amma ya yi sanadiyar mutuwarsa ko rashin lafiya mai tsanani. Sau da haka duk wani nau'in wayo da ɓoye abubuwan da suke laifi yana da kyau idan an gane kada a yi wasa da shi wajen gyara wa yaro wannan halin nasa. Akwai wani hali da yake samun yara shi ma a cikin wannan yanayi, shine tsoro. Yaro yakan yaro da rayuwa ta tsoro a wannan marhala ta shekara 7 na farko. Tsoro wani hali ne da yakan yi kama yaro saboda yaro baya jin kariya, yana jin rauni tattare da shi, baya samun kariya daga abubuwan da suke damunsa. Saboda haka a wannan yanayi za mu ga yaro yana da hali da yake samun shi. Saboda haka a wannan yanayi yana da kyau a kiyaye kada a ringa tsorata yaro. Na ma tsoratar da shi abin da ke cutarwa, wannan tabbas haka ne, amma kada a tsoratar da shi dukkan samun dukkan komai, dukkan rayuwa. Idan aka tsoratar da yaro dukkan rayuwa, zai taso mai rauni a ruhinsa, zai taso yana da rauni, ba iya da kuzari, yana jin tsoron duk abin da ke gefensa, shikenan ba zai iya zama mutum ba a rayuwarsa. Ma'ana ba zai iya zama mutum mai jur'a, mai juriya, mai iya keta komai domin cimma nasara ba, zai iya ba. Zai taso mutum mai neman rabewa a komai, mai neman fakewa a gida a komai, mai neman laɓewa a komai. Wannan yana da hatsari ga rayuwar yaro ta koma haka. Tsoron kala-kala ne. Zai iya tsoro ne daga abin da ke gewaye da shi, zai iya tsoro ne daga cuta ya taso, zai iya tsoro ne da ya samu sakamakon kistoshi munana da ake bashi a kullum da daddare ana nuna mishi tsoron rayuwa. Zai iya tsoro ne gasanan dai kala-kala. Na wani lokaci tsoron daga waje ke samun shi, duk sanda ya fita zai ga abubuwan hadari, zai ga abubuwan musiba iri-iri, zai ji tsoron waje. To wannan wani abu ne da wannan matakinsa daban ne, amma kai tsaye zamanto yana da tsoro, yana da rawar jiki, jikinsa yana rawa, yana da firgita daga abubuwan da suke gefensa, wanda yake sakamakon tarbiyya ne ya samu wannan. Yana da Haɗari sosai. Saboda haka sai a kiyaye irin wannan abubuwa. A cikin wannan rayuwa daga shekara 1 zuwa 7, shi ma ba a son yaro ya san kuɗi sosai. Dukiya, ba a son ya san dukiya sosai. Ba a son an nuna masa hanyar neman dukiya ma sam a wannan lokaci. Shi ga yadda zaka nemi kuɗi, ga yadda zaka samu kuɗi, sam sam wannan yanayin bai dace da shi ba. Don haka ma talla a wannan marhala daga shekara 1 zuwa 7 bai dace ba. Nan hatta talla daga marhala ta shekara 7 zuwa shekara 14 bai dace ba idan ya saba da yanayin tarbiyya. Yawa za mu ga nau'in irin talla da ake ɗora yara, wasu ma abin takaici ba su kai shekara 7 ɗin ba, duk da ba sun talla bahasi ne wanda yake daga shekara 7 zuwa 14 yake farawa gaskiya, ba shekara 1 zuwa shekara 7 ba ne. Ba kasafai ake ɗora yaro talla ba idan yana wannan. Sai saboda haka bai kamata bai san wannan rayuwa ɗin. Sannan kuma idan ma shekara 7 zuwa 14 ko ta shekara 7 zuwa 14, yaro ko yarinya bai kamata ba su zamanto sun an ɗora musu tallan da za su ringa yawo gida gida. Idan a ƙofar gida ne za ka samu su wani abu su tsare, ya zamanto ana sani, ana jiyo maganar su, ana sani ko a ƙofar gida za su ringa wani abu na sayarwa. Wannan ba matsala, ba shi da matsala komai. Yaro yana shekara 7 yau ya fara sanin menene ne hanyar neman abu na halal. Wannan yana da muhimmanci, musamman ya mace, tun lokacin ita ta kusa zama shekarun balagarta, wato wajibcin sallah yana hawa kanta shekara 9. Yana da kyau ta san wannan tun da wuri ta yawa ta zamanto ta san yadda za ta yi tattalin gida, ta san yadda za ta yi tattalin rayuwa, ta san duk da sauransu. Haka ma yaro namiji da ka da ya kai shekara 7 za a iya bashi wani abu a ƙofar gida yana sayarwa, yana samun tajribar rayuwa, yana koyon amana, yana koyon gaskiya, yana koyon riko, yana koyon ilimi, yana koyon yaƙini, yana koyon taimakon wasu, yana koyon rashin algus, yana koyon kiyaye alkawari, yana koyon rashin cin amana, yana koyon yin gaskiya da rashin karya. Duk a cikin wannan mu'amalar da zai a ƙofar gida daga shekara 7 zuwa 14 zai iya sanin wannan. Duk da mataki ne wanda yake bayanin mu na gaba zai shiga cikin yaron da ya kai shekara 7 ne zuwa 14 da abubuwan da suke sun fi dacewa da shi. Wannan dai muhimmi shine a wannan mataki mu san menene ya kamata da yaro. Kuma gaskiya a taƙaice sosai mun kawo mafi muhimmancin abubuwan da ya kamata a kula da su, ko da ba mu san ce mun kawo su duka ba, amma mun kawo mafi muhimmanci, musamman a bayanin farko. Batun hankali ɗin nan da tunanin yaro shi ya fi kowanne muhimmanci, domin idan ya daidaitu, idan ya gyaru, to aikace zai gyaru automatically. Wannan shine dai a kula da hankalin yaro, tunanin yaro, wani ilimi za a bashi, me zai kalla, me zai ji, me zai taba, ina za shi, me zai ci. Wannan ba ƙaramin muhimmi ba ne a cikin rayuwar yaro, wanda shine asasin farko a kilif na farko abin da muka yi ƙoƙari muka yi da shi kenan. Ina ganin za mu rufe bahasin yaro a shekara 7 na farko, sai wani jikon Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu za mu ci gaba da kuma yaro a shekara 7 na biyu. Don zance, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai an jima.